Matashiyar khutubar mu a yau kaɗan ne daga cikin bayani game da koyarwar musulunci. Koyarwar musulunci. Musulmai da yawa an nisa ga barin koyarwar musulunci a yau. Kowa ya kama bin son zuciyarsa, kuma son zuciya ba za ta fishe ka ba. Ba wanda son zuciya za ta kai shi gaci, babu. Son zuciya ɓacin zuciya. Idan ka bi son zuciyarka, to babu shakka kuwa zuciyar za ta ga abin da ba ta so. Saboda haka mu koma ga koyarwar musulunci. Nan ne jin daɗin rayuwa take, nan ne zaman lafiya yake, nan ne tsaro da aminci da kariya da arziki da wadata yake, nan ne natsuwa da walwala, nan ne sakewa, nan ne kuma cin nasara yake. Amma da an bar koyarwar musulunci a kowane fanni na fannonin rayuwa, to an shiga rudu da rudami da ɗirkaniya. Daga nan kuma ɓata da halaka sun zo kenan. Allah ya fishe mu. Ya ‘yan uwa masu girma, ya ‘yan uwana musulmi masu girma, ina kiranku da babban murya, ku yi ƙoƙari ku koma koyarwan addininku. Ku sani, shi musuluncin nan ba yana tare da koyarwansa ne a koyaushe har abada, ba sa rabuwa ko yaya ko misƙalar zarratin, a haɗe suke tafe. Kaga dai musulunci shi ne wanda ya umarci musulmi da su ɗabi'antu da ɗabi'a ta jin ƙai da rahama, su ɗabi'antu da ɗabi'a ta taimakekeniya, su ɗabi'antu da ɗabi'a ta kyautata wa juna, kar su yi mu'amala ya junansu da makirci ko da yaudara ko da isar da cuta ko cutarwa ga ɗayansu, kar su yi haka. To musulunci ya yi wannan saboda me? Saboda alaƙar da ke tsakanin musulmi ta yi kyau, alaƙar ta yi ƙarfi, mu'amalan ta yi kyau, kuma don ya tabbatar da tsantsan ‘yan uwantaka na musulunci a tsakaninsu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, cewa lallai manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, baya zalunta shi, ba zai miƙa shi a cutar da shi ba, kamar yadda yake faruwa yanzu. Sai ya ga musulmi kuna tare da shi, kana tsammanin kuna tare ne, ashe ba tare kuke ba. Sai ya zaga ya miƙa ka a azabtar da kai, a cutar da lafiyarka, a cutar da dukiyarka, har ta kai ma a raba ka da ranka. Saboda yana ganin idan an raba ka da ranka ba za ku sake haɗuwa ba a duniya. To in ba ku haɗu a duniya ba, a lahira fa? To musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai musulmin ne na kirki, to ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai miƙa shi a zalunce shi ba ko a cutar da shi ba. Kamar yadda yake faruwa lokacin da aka yi guguwan Boko Haram ɗin nan sosai, da zaran an ganka da ɗagaggen wando ko da gemu, sai a kama ka kawai a miƙa ma jami'an tsaro. Su kuma ba bincike, sai su je su azabtar da kai, sai ka jigata, wani lokaci ma ka rasa ranka, ko ka dawo baka ruwa. Yanzu akwai wani Ibrahim Mai Shayi, an kama shi da wannan sunar a can wajen Madalla. Da wannan suna aka kama shi, sai da ya shekara 3 ana azabtar da shi. Yanzu ya dawo baya iya miƙewa tsaye, ya miƙe tsaye ba zai iya ba. Yanzu za a yi masa surgery, sai masa za a yi masa surgery din akan dala 3,000, da kuɗin ɗawainiya da sauransu ya kai dala 5,000. Kuma a ƙarshe aka zo aka duba aka ga ba shi da alaƙa da Boko Haram. To yanzu gobe kiyama waɗanda suka azabtar da shi me za su gama Allah? Ai abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Idan an zo muku da labari wani ɗan kaza ne, to kar ku yi gaggawan azabtar da shi, ku yi bincike. Sai ya tabbata ɗin an kama shi da laifin, Ya tabbata, to shikenan. Dr. Nazifi haka suka yi masa talikin nan, har kashe mashi taba sai da suka yi a kirjinsa. Lecturer wanda ya fito daga Jami'atul Islamiyya ta Madina. Saboda haka a yi a hankali, domin lahira ake ji ba duniya ba. Duk abin da ya faru a duniya wasa ne, amma na lahira shine hakika kuma shine tabbas. Saboda haka a yi hattara da lahira wallahi. Maimakon kuma a ɗauke shi a kai shi Egypt ɗin a biya masa, aƙalla duk ba a biya shi ba, kawai aka sake shi, ko kai mutu ko kai rai. Sai ku taimaka masa, sai ku taimaka. Wanda yake ganin zai iya biya sai ya biya, wallahi ya je a yi masa magani. Allah ya cece mu. Hakika wannan musulunci baya yan uwa ya umarci musulmi da su yi tarbiyyar 'ya'yansu tun suna ƙanana. Ya fara da maganar sallah. Me yasa? Saboda mahimmancin sallah da matsayin sallah da kasancewar sallah ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da ita hakika ya tsaye da addini, wanda kuma ya wulaƙanta ta ya wulakantar da addini. Saboda kuma ita sallah tana hana mutum alfasha da abubuwan ƙi. Hadisi ya tabbata daga Amr ɗan Shu'aib, daga babansa, shi kuma daga kakansa, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi ya ce, ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah tun suna ‘yan shekara 7. Idan sun kai shekara 10 ba sa sallah, ku dake su domin su yi sallah. Amma duka na ladabi, ba duka na fitan hankali ba, duka na ladabi wanda ba zai tada fata ba, ba zai fasa fata ba, ba zai tsaga jiki ba, shine duka na ladabi. Yawwa, kar ka zo kai wa ɗanka ɗan shekara 7 ko 8 ko 10 dukan ɗan shekara 25, sai ka raira shi, ka dawo kuma ku ta wahala da juna. Duka na ladabi. To kaga ma yanzu ma muna cikin wani zamani ne mai ban takaici, wai yaran ma an ci kar a buge su daga Amerika ko daga ƙasashen Tura. Wallahi ƙaryanku, za mu dake su, wallahi za mu dake su. Ku je ku faɗa musu za mu dake su, sai dan ba su yi abin dukan ba. Domin mu duka yana cikin addinin mu don tarbiyya. Da lokacin da muka auri uwarsu ba ku sani ba, ba kuma gudunmuwar da kuka ba mu, balle lokacin da muka haife su ba ku saya mana ragon suna ba, ba abin da kuka yi mana, to ba kuma za ku dole mu doke su, amma duka da ladabi. Saboda haka kar ku bar 'ya'yanku sake su zama irin 'ya'yan Turawa marasa tarbiyya, wanda baban shi ma bai damu da shi ba. Idan ya tsufa akwai garinsu na musamman da akan kai su a tara su, sai in Kirsimeti ya zo a kai mishi filawa kamar zomo ko akuya, a ce hello daddy. To kar ku zama kamar su. Mu iyaye suna da mahimmanci a gare mu a matsayinmu na musulmi da tarbiyya ta musulunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci ƴaƴanku da yin sallah suna ƴan shekara 7. Idan sun kai 10 ba sa yi, ku buge su. Kafin shekara 7 ɗin nan ku rinka koya musu alwala, tsarki da sauransu. Kafin su shekara 7 duk sun gama iya wannan, shikenan sallah ya shiga cikin su, shikenan. Sannan kuma sun kai shekara 10 ku raba musu wurin kwanciya. Kar ku wurin kabarin suna haɗuwa suna kwanciya a gado guda ko a katifa guda, maza ko mata. Dama ba za ka haɗa mace da namiji ba ko? To wajen mazan kar ku bar su rinka kwantawa akan katifa guda, wannan na jin ɗumin wannan, wannan na jin ɗumin wannan. Shaiɗan zai shigo ya riya masu wani shegantaka, musamman a yanayi na yanzu na lalata na luwaɗi, sai riya masu wani abin da za su yi na fasikanci. Saboda haka da sun kai shekara 10 kowa a ware masa wajen kwanciyarsa. Idan da hali kowa a ware masa ɗakinsa, in babu hali a ɗakin kowa a sai masa ƴar katifa duk a shi shimfiɗa masa, shikenan. Na mata ma ku yi masa haka, in ba haka ba sai su yi rinka yin maɗugo. Yawwa, shekantaka tana da yawa fa, kuma suna nan tsambare a wayoyinsu. Allah ya cece mu, Allah ya cece mu. Musulunci ya koyar da idan kai liman ne na gaba ɗaya kana jan jama'a sallah, to musulunci ya umarce ka in ka zo jan su to ka sauƙaƙa masu don nuna rahama gare su. Yawwa, ka sauƙaƙa masu, kar ka ɗauko Baƙara ka ce sai ka sauke, ko Ali Imrana. Sai fa in duk bayanka matasa ne, wato irin gani gani ɗin nan, irin ko takwa ɗin nan, to wannan ka ja duk abin da in ba wani mai matsala to duk kai ta ja. Amma in dai ka lura To manzo Allah ma ya riga faɗa, ya ce kar ka yi haka. Don me? Saboda a cikin waɗanda suke bayanka akwai masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi. Saboda haka idan ka zo ka sauƙaƙa, amma in za ka yi kai kaɗai, ka tsawaita yadda ka ga dama, domin kai kaɗai ne, ba wani a bayanka. Yawa, haka nan idan ka duba bayan ka ga duka man sanatoci ne, domin har yanzu da ƙwarinsu ka ja, domin har yanzu da ƙwarin suna nan gadagau saboda cin maiƙo, to ka ja. Amma ka duba ka ga akwai retirees, yan ritaya waɗanda suka yi ritaya barjak a bayan ka, to yan kaɗan a wuce. Allah ya taimake mu, Allah ya cece mu. Da masu buƙata, ya yan uwa, yana daga cikin koyarwar musulunci ceto. Ceto iri biyu ne: ceto mai kyau da ceto mummuna. To ceto mummuna a kyautan mai kyan ake nufi. Wani ya shiga cikin matsala, ba shi da laifi, amma an kala masa, gashi kana kallo za a kai shi hukunci, hukuncin nan zai taɓa lafiyarsa ko ransa ko dukiyarsa ko makamantansu. Ya rasa yadda zai yi, ba shi ya yi ba, amma an kala masa, an tabaibaye shi da igiyoyin sharri. To kai in ka gane gaskiya, maza ka je ka ceto su ka dawo da shi. Amma idan mugu ne kaga za a kai shi, ƙara igiya, saboda kar ya dawo ya ci gaba da zaluntar al'umma, ba shi a hukunta shi. To ceto mai kyau da ceto mara kyau kenan. Allah tabaraka ta'ala da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka karanta Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 85, ka je ka karanta. Yace wanda ya ceto ceto mai kyau, to yana da rabon lada a wannan ceton da yi. Wanda kuma ya ceto ceto mummuna, to yana da rabon zunubi a wannan ceton da ya yi. Kuma Allah yana nan yana lissafa, yana lura da duk abin da kuke yi. Yana daga cikin koyarwar musulunci, ya yan uwa, sulhunta tsakanin mutane biyu idan suka bata da juna, ko mutane da yawa, ko gari da gari, ko ƙauye da ƙauye, ko anguwa da anguwa, ko kabila da kabila. Ka sulhunta su abu ne mai kyau. Ka kusanto su idan sun nisa, ka sulhunta su in sun saba. Wannan sadaka ce mai girma wanda ya fi a baka jajayen raƙuma masu yawa. Ka je ka duba Alkurani mai girma, Suratul Anfal, sura ta 8, aya ta 1. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakaninku. Ya yan uwa, magana, duk magana da mutum ya yi tasa ce, kuma zunubi zai ɗauka in dai ba ɗayan waɗannan abubuwa ba. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu alkhairi a mafi yawan ganawanku sai dai wanda ya yi umarni da yin sadaka, ko ya yi umarni da abin da shari'a ta ce, ko kuma sulhunta tsakanin mutane. Wayannan abubuwa guda uku, duk maganan da ka yi, ko ganawan da kuka yi, ko taruwan da kuka yi, ko firan da kuka yi, ko mitin ɗin da kuka yi, in ba ɗayan waɗannan ba, ba alkhairi a mafi yawan irin wannan ganawa. Allah ya cece mu. Yana daga cikin koyarwar musulunci jin tausayin talakawa da miskinai, da kuma kwaɗaitarwa akan kula da maraya da riƙon shi, da kuma taimaka ma zawarawa ko waɗanda mazajen suka rasu suka ba su. Wanda ya haka zai sami lada mai yawa. Hadisin Aba Huraira ya tabbatar da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai rainon maraya haka muke a aljanna, da wannan yatsan da wannan yatsan ya haka, ko dai ya zama manzo Allah yana gabansa kaɗan, shi kuma yana bayansa, ko kuma suna makota da juna, kai da mai rainon maraya. Saboda haka idan ka ga maraya naka ko ba naka ba, riƙe shi, kawo shi ya rayu a hannunka, kai tarbiyyarsa ya girma ya balaga, ka sa shi a makaranta, haka za ku zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, kuma an ga mata mai marayu 15, aurota 15 ba, aurota kawai. Me manzo Allah sallallahu alaihi musulunci ya nuna yadda za a zauna da mata, yace wato a kyau.